Sai mala'ikan mutuwa ya zo ya tarda shi dam, lokacin sai ya gane ya tuba. Don haka ɗan uwa, babban abin da ya dace gare mu shine mu zamanto masu yawaita tuba a kowane lokaci, domin shi zunubi duk girman shi, to Allah ya fi shi girma. Duk yanda zunubi ya cika ma ido, kaga lalle wanga mugun laihi ne, to ka sani gafara Allah da yalwar rahamar shi ta fi shi girma. Shi yasa kama ɗora ganin Allah ba zai iya yahe maka ba, yahi zama laihi akan laihin da ka aikata wajen shi. Ka ɗora ganin kai laihinka ya yi girma, ka gaskiya Allah ba zai iya yahe mini ba, to wannan zaton da kake ma Allah shi kaɗai ya isa Allah ya maka azaba. Wa zalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardakum fa asbahatum min al-khasirin. Allah zai ce ma 'yan wuta, wannan shine mummunan zaton da kuka yi ma Ubangijinku, shi ya hallakar da ku kuka waye gari cikin 'yan asara. Allah ta'ala zai cewa, wato Allah ta'ala yana kyamar mummunan zato gare shi. Shi yasa Allah ya ce zai yi azaba ga almushrikina wal mushrikatu dhannina billahi dhanna saw. Allah ba ya son mummunan zato. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila, sai ya ce mi zalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Allah yana son ka kyautata mai zato a kowane lokaci. Shi yasa Imamu Shafi'i lokacin da yake rashin lahiya ta mutuwa, wani ya zo ganin shi, aka waye gari sai ya ce mashi: "Kaifa asbahata ya Aba Idris? Ya ka waye gari ya kai Imamu Shafi'i?" Sai ya ce: "Asbahatu min ad-dunya rahil wa li ka'sil maniyyati sharib, wa wallahi la adri a ila an-nari tasiru ruhi fa u'azziha am ila al-jannati fa uhanniha." Thumma ansha'a fa qala: ولما قسى قلبي وضاقت مذاهبي جعلت الرجا مني لعفوك سلما، تعاظم لي ذنبي فلما قرنته بعفوك ربي كان عفوك أعظم. Imam Shafi'i aka ce, ya ka waye gari a cikin wannan rashin lahiya? Ya ce, na waye gari ina ƙoƙarin barin duniya, ina surɓa kofin mutuwa. Na rantse da Allah, ni ban sani ba in raina ya huta yanzu wuta za a kai ni in yi ma kaina ta'aziyya tun yanzu, ko aljanna za a kai ni in yi ma kaina barka tun yanzu. Sai ya fashe da kuka, sai ya rairaye wasu baitoci. Cikin baitocin yana cewa: ja'altu raja minni li afyuka sullama, na sanya kwaɗayin rahamarka shine tsani wanda zai isar da ni zuwa gare ka ya Allah. Ta'azama li zambi, zunubi na ya mana girma, falamma qarantuhu bi afwika, amma ko da na gwama shi da yahuwarka da gafararka, kana afuka a'zama, sai yahuwanka ya zamo shine mahi girma. To haka malamai da yawa suke, lokacin da suka zo gab da mutuwa sai su kyautata ma Allah zaton cewa za su samu gafara da rahama a wajen shi. Shi yasa malamai suka ce lokacin da mutum yake da rayuwa, to ana son ya zamanto yana rayuwa yana kwaɗayin rahamar Allah, yana tsoron azabar Allah. Amma lokacin da alamomin mutuwa suka bijiro mashi, to ya rinjayar da kwaɗayin rahamar Allah, domin Allah ya ce: ana inda zanni abadi bi, ni ina nan inda bawa na yake zatona. In kana zaton Allah ta'ala zai maka gafara, zai kau da kai game da kurakuranka, to sai ka tarda Allah ta'ala a nan inda kake zaton shi. In kuma kana zaton ka shiga uku, ka ga mugun abu, ka lalace, to za ka ga mugun abu kuma ba uku kaɗai za ka shiga ba, wataƙila 3000. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya gafarta mu kurakuranmu. Allah ya kira mutane ayoyi da yawa zuwa ga tuba. Ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Yace, ya ku wanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba wadda take mai kyau, wadda babu komawa ga laifi a cikinta. Wannan ɓangaren abin da ya shafi tsakaninka da Allah kenan. Sannan kuma sai ka tuba akan laifukan da suke tsakaninka da bayan Allah. Kina da kishiya, wataƙila kun yi abubuwa waɗanda na rashin fahimta a cikin tsawon shekarar nan, to ki nemi gafarar, ki nemi ta yahe maki. Saboda mi? Saboda kina son ki huskanci Allah da tsarkakakkar zuciya. Kina da makwabta, wataƙila kun yi rashin fahimta, to ki nemi makwabtanki su yahe maki. Kina da abokan zama, abokan hulɗa, ki nemi yahuwa ga 'yan adam waɗanda suke abokanin mu'amala ne. Duka a nemi a yahe kurakurai, saboda mutum ya huskanci azumi yana wato wankakke game da zunubai. Domin in ya zamana kana da laifuka tsakaninka da Allah, kana da laifuka tsakaninka da bayan Allah, to akwai yiwuwar ka zo ka yi ta azumi, amma lada azumin naka gaba ɗaya za a kwashe a ba wanda ka cuta. Sai ki azumi na kwana 10, ashe kin zalunci makwabciyarki, Haƙƙin nata sai a kwashe ladan azumi da mata can kin tashi tutar babu. A taƙaice, ana son musulmi ya tuba tsakanin shi da Allah, ya tuba tsakanin shi da bayan Allah in akwai haƙƙoƙin bayan Allah. Ke uwar adashe ce, kin shiga zubi uku, kin shiga zubi huɗu, kin shiga zubi kaza. Don haka ki yi ƙoƙari kin canye zubin mutane, an zuba maki kin canyi, kin ki zubawa, ana ta lallashin ki ba da kin kiya. To kake yarda watan azumi ya shigo da haƙƙoƙin mutane a kan shi. Kasan yanzu mutane sun zama azzalimai ɓangaren canye haƙoƙi. Wani kasuwanci ma namu na Maraɗi ya koma kasuwancin bashi, wanga ya rido na, wanga ya amso na, mata kamar dai ƙetar juna ake. Ko da akwai kuɗin ma kai tsaye, sai ga mutum bai iya ɗaukar kuɗi ya baka ya sai kayan kawai, sai dai ya ce bari in ɗauka har daga baya. Gashi yana da kuɗin a daidai lokacin, wataƙila ma lokacin da aka kawo mai kayan lokacin yake da kuɗi, amma can gaban baya da, amma sai ya ƙi badawa. To kaga duka yana cikin munana halayenmu. Ya kamata irin waɗannan haƙƙoƙin wanda za ka canye ma mutum haƙƙi ya ta tarainiya, ka sani sarai, sai ya wani ma sai ya shigo a daidaita sahu ya zo gidanka wai neman rancen kuɗin shi, shi ya ranta ma, amma kamar dai da ƙarfin tsiya ne ka amshe mashi, ya dawo yana neman alfarma don Allah. Wani ma sai ya matsi ya ɗora ma ƙarya. Kai dan Allah ba ka jin kunyar Allah? Yanzu ka canye haƙƙin mutum, ya dawo yana ta kai kawo gidanka, yana ta haɗa ka da Allah. Wani hayya matsi ya kai yana yi ma ƙarya akan ka bashi haƙƙin shi. To akwai ire-iren wannan zaluncin. Kakki yarda ki shiga watan azumi kina da wannan mugun abin tare da ke. Kin ci haƙƙoƙin mutane, kin ci bashin mutane, kin ɗauki kayan mutane, kin handame dukiyar mutane, kin yi babakere da haƙƙin mutane, kin yi rubuta ciki da haƙƙin mutane, kin mangaje wannan, kin danne haƙƙin wannan. Ki yi ƙoƙari haƙƙoƙi wanda suke tsakaninki da bayan Allah, yi ƙoƙarin rabuwa da su domin neman ki fuskanci watan azumi salim alif. Wannan shine abu na farko wanda ya kamata. Abu na biyu wanda ya kamata mu yi domin tanadi da kuma shirin fuskantar watan azumi shine shara. Mu yi shara, amma ba sharar gida ba, kuma ba sharar ɗaki ba, ba sharar gwadala ba, sharar zuciya. Mu share zuciyarmu tas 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 tas. In akwai wata ɗan budurwa da take da wani ɗan saurayi ya makale mata, ya mata kane kane a cikin zuciya, ta share kike shi, ta yi watsi da shi, ta yi waje da shi, ta sanya Allah wurin. Idan akwai wata mata wadda ita mijinta ne kawai, ba ta da shakat sai ta mijinta, in tana kwance mijinta, in tana zaune mijinta, in tana gicce mijinta, in tana gidan biki mijinta, ita kullum ba wanda take tunanin shi a zuciyanta sai wa? Sai mijinta. Ki share kike wannan mijin naki ya fito waje, ki sanya Allah a wurin. Idan akwai wani abin duniya, idan akwai wata wadda ita kuma kawai kuɗaɗe ne gabanta, ita manyan kuɗi ce, in ta ga kuɗi har sujada take masu, tana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. In ta ga dukiya, ita akan dukiya ba ta tsoron duka, bisa kan kuɗi duk abin da za a mata shirye take. Don haka tana da imani a kowane ɓangare, amma ba ta da imani a ɓangaren kuɗi. Na in aka zo ɓangaren kuɗi, ita ba ta da Allah, ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da annabi, ba ta da Qur'ani, ba ta san mutunci ba, ba ta san girma ba, ta san zaman lahiya ba, kawai kuɗi ta sani. A ba ta ta yi farin ciki, a hana ta ta yi baƙin ciki. In kaga tana fara'a, kuɗi ta samu. In kaga tana murna, saboda su take murna, saboda su take baƙin ciki, saboda su take dariya, saboda su take kuma huska, saboda su take yarda, saboda su take kyama, saboda shi take alaka, saboda shi take wato zumunci. Ita zumuncin ta ma ya koma kawai zumuncin zuma ne. In akwai zuma akwai zumunci, in ba zuma ba zumunci, duk kusancin shi. In kaga tana ƙoƙarin ai wance yar uwan mu ce kaza da kaza, to hajiya ce, akwai abin duniya tattare da ita, sai ta yi ta lalako zumunta, tana ƙoƙarin haɗawa. Wanda yake kurda kurda ita a ɓangaren zumunta, in talaka ne maciyaci, to sai ga tana ta nisantar da abin. Ko ma kwatanta mata ake, baki san yadda kuke da wance ba, tana haba na sani, na sani, ba ma ta san hirai, saboda ba wurin abin duniya ba. To idan kuɗi ne suka maki kane kane da son abin duniya cikin zuciya, ki share kike zuciyanki. In kuma zunubai ne suka dankare har suka yi tsatsa, ka san aya Allah ta nuna akwai wanda zunubai suke mai tsatsa a zuciya. Ko Wanda Allah ta'ala ya nuna in zunubai suka ma mutum tsatsa a zuciya, to shi kenan, shi yanzu zancen wani alheri ya ƙara shiga babu wannan zancen, an rihe. Zai zama abin da ke ciki kawai shi zai tsayawa. In da ma ko can munafuci ne ciki da ƙarya da gulma da sauransu, to shi kenan zuciyar ta zama ta yi kwandani, an rihe ta, kuma alheri bai riga ya shiga ba. Abin da ke waje ba zai ƙara shiga ba, abin da ke ciki shi kaɗai zai tsaya, babu ƙofar kuma ya fito, zai dankare. To don haka cikin abin da ya kamata mu yi domin fuskantar watan azumi, akwai mu yi sharar zuciyarmu. Wallahi duk mutumin da ya zama a zuciyan shi wani wanda ba Allah ba ya mamaye mai zuciya, to ya tabka asara. Kar ka ce miji, don haka ta ce ai miji kuma son miji ibada ne. Eh, ibada ne, amma so idan so kashi 100 ne, to ki ba mijinki kashi 5 cikin 100, kashi 99 ki bar ma Allah, ko kuma ki ba Allah kashi 99, ki ba mijinki kashi 5, kashi 5 kuma sai ki raba tsakanin uwaye da abokai da sauran wato masoya. Amma ba yiwuwa a ce wani ɗan adam, ɗan adam irinki, wai shine ya mamaye zuciyanki, tunaninki shine, tashinki shine, tsayuwarki shine, kwananki shine, mafarkinki shine. Duk in kika kyauta sai ki ɗora ganin ga yanan. Na rantse da Allah, in baki tuba ba za ki hallaka. Allah bai ma yarda ba ne kwata-kwata a ce ana son wani abu ko ana son wani tare da shi irin wannan son. Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, waɗanda suke riƙon wasu kishiyoyi koma bayan Allah, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar irin yadda ake son Allah. Kaga kenan in kika so wani abu irin yadda ake son Allah, to kin yi ma Allah shirka. To ina ga ki so wani abu ma sama ga yadda ake son Allah? Ke ba abu tunki kawai kin hallaka. Don haka wato hatta so yana da ƙa'ida kuma yana da doka. Ba ka da ikon ka so abin da kake so, ba ka da ikon. Idan kai musulmi ne, sai dai ka so abin da Allah yake so. Kuma ko ma wani irin mutum za ka so, ko ma me za ka so, za ka so shi gwalgwadon yadda babban masoyinka yake son shi, shine Allah. In kika so mijinki, kina ƙaunar shi ne gwalgwadon kusancin shi ga Allah. In kika gano wannan mijin naki ba ki sa'a ba, wallahi mutumin banza ne, sallah ma bata dame shi ba, to dole ne ki ji zuciyanki tana kyamar shi gwalgwadon yanda yake da nisa da Allah. Dole ne. In kuma ba haka ba, wallahi ke ba musulman kirki ba ce. Dole ne a zuciyanki ya zamo son Allah yana sama ga son kowa. Ya san akwai jahilai wanda su dibi suke ma son annabi shi yake gaba ga son komi, ko sai ka ga ba su san ma Allah yanda suke son annabi. Na haka in aka faɗi sunan annabi, wasu hauhatiya suke shafa, sallallahu alaihi wa sallam, su masoya annabi ne. Haka ba ce maki haka na ake son Allah shine ake son ya mamaye zuciyanki, yayi male male, yayi kane kane a cikin zuciyanki. Idan son Allah ya haka, to har annabi ma zaki so shi ne saboda son Allah da kike, saboda son da kike ma Allah ne zaki so annabi. Sai zama annabi ya samu kaso mai tsoka a cikin son ki na zuciyanki. Saboda kun san me yasa a musulunci ba a yarda ba ka hihita wani abu ko ka so shi sama ga son Allah? Domin duk abin da ka so sama ga son Allah, to wannan abin shi zaka koma bauta, ka kyala Allah. Yanzu aka ce ga wani mijinki ne, ma ɗauki miji, a bar zancen su ‘yan mata masu shiririta, a ce wanga mijinki ma ne, mijinki ne na aure, sai kika ce wannan mijin naki kina son shi, son da baki ma kowa irin shi, kin rantse da Allah shi kike so sama ga kowa kuma sama ga komai. Yanzu a kaddara da gaske ne, yanzu da ya zagi Allah, kina iya batawa da shi? Ba ki iyawa, saboda shi ne babban masoyinki, ba Allah ba. Amma inda Allah shi ne babban masoyinki, shi kika hiso, to duk wani ɗan ƙaramin masoyinki kina iya fasga mai mari idan ya taɓa babban masoyinki. Kenan mijinki kai tsaye da kin gano ya wulaƙanta Allah ko ya zagi Allah ko ya yi wani abu wanda bai dace ba ga girman Allah, saboda son da kike ma Allah, baki san lokacin da zaki ishi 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 ki wankaɗa mai mari ba. Katsam shi Allah kake ma haka, to lokacin kika zama da gaske musulma ce mai son Allah sama ga son kowa. Ba wai Allah ba da kanshi, annabi ma da kanshi, wallahi tallahi kina iya kantsa mama babban masoyinki dan adam mari a kanshi. To lokacin kika zama musulmai kirki. Amma in ya zamana ke wai ka san wasu jahilai Jahilai ne. Wata saurayinta sai tambaye ta ko mijinta, wai wancan don Allah wani irin so ne kike mana a zuciya? To wallahi ni dai Allah ya sani a zuciyata ba ni da wani wanda yake sama gare ka, kai ne na san daga kai sai fuwan. Kin zama da kikiya jahila. Ai kamata ki gaya mai gaskiya, ki ci tabbas ina son ka, amma tana yiwa cikin jerin masoya ka zo ka zama na dubu da wani abu ko na 5,000 haka. Domin saboda kin manci da cewa dole son Allah ya son kowa a zuciyanki, dole son annabi ya son kowa, dole ki so annabi sama ga yanda kike son uwayenki, sama ga yanda kike son ɗiyanki, sama ga yanda kike son kowa. Dole ka in yi dogon bayani dai a taƙaice, wannan maudu'i ne mai girma, amma abin da nake so in tunatar da mu shine duk wani wanda ya dankare mamu a zuciya, ko wani abin duniya ko wani masoyi, mu sharikike shi, mu yo waje da shi, mu sanya Allah a gurbin shi, mu koya ma zukatanmu ƙaunar Allah sama ga ƙaunar kowa. Na rantse da Allah, duk wanda zuciyanta ya zama ƙaunar Allah ta hi ƙaunar kowa, ta gama wahala a rayuwarta ta duniya. Amma duk wanda ya zama zuciyanta akwai ƙaunar wani ko mijinta ne sama ga ƙaunar Allah, to da wannan ƙaunar da take mai Allah zai ta gana mata azaba. Wannan ƙaunar da take ma mijinta ko da ita Allah zai ta gana mata azaba tun a duniya kamin a je lahira. In ya zama na kuɗi ne kika hiso sama ga Allah da annabi, wannan son da kike ma kuɗi da shi Allah zai gana maki azaba. Yaya aka yi kaga wasu da suke ƙaunar wani abu wanda ba Allah ba, sai kaga wani lokaci su yi kuka, wani lokaci su yi dariya, wani lokaci farin ciki, wani lokaci baƙin ciki, kullum cikin zugi, takura, tunani, wane ne? Wani mai hikima ya ce, fama fil ardi ashqa min muhibbin wa in wajada al hawa hulwal madaqi tarahu bakiyan fi kulli hinin makhafata furqatin aw lishtiyaqi fayabki inda naw shauqan ilayhim wa yabki inna aw hadara al firaqi fataskhanu aynahu inda al talaqi wa taskhanu aynuhu inda al firaqi. Yace a duniya babu wani ɗan wahala, babu wani taɓaɓɓe kamar wanda ya ɗauki soyayyar wani wanda ba Allah ba ya sanya a zuciyar shi kuma ba annabi ba. Yace babu taɓaɓɓe, babu ɗan wahala irin shi. Wa in wajada hawa hulwal mazaqi, ko da kaushi a wajen shi yana ganin wannan soyayya ita ce rayuwa, ita ce jin daɗi, ita ce wayewa, ita ce holewa, yace to ya dahi kowa zama ɗan wahala. Saboda ni yace domin saboda tarahu zaka gane shi bakiyan fi kulli hali ko fi kulli hin, zaka gan shi yana kuka a cikin kowane lokaci, makhafata furqatin, ko dai yana kuka saboda gudun a zo a rabu da shi da masoyin shi, aw lishtiyaqi, ko kuma saboda shauki ya tuna da masoyin shi. Yace haka in an haɗu ya fashe da kuka, fataskhalu ainihu inda talaqi, idan shi ya zubar da hawaye lokacin da suka haɗu. Saboda ni? Saboda haɗuwar kaɗai tana sanya shi kuka. Wa taskhanu ainihu inda alfiraqi, kuma idan shi ya zubar da hawaye lokacin rabuwa. Ya shiga azaba ko bai shiga azaba? Ya shiga azaba. In an haɗu kuka, in an rabu kuka. To kaga bai da shakat kenan, bai da sukuni. Don haka ya zamanto Allah shine ya mamaye zuciyanki. In kika yi haka nan, Allah zai sauƙaƙa maki rayuwa, kuma ya daɗaɗa maki rayuwa, kuma ya hutar da ke akan takaici na duniya da duk wasu damuwa damuwa. Wato abu na gaba dai a gurguje, yawwa, in malam ya zo ke na a taɓo ni kawai kai tsaye. Abu na gaba shine wato fikihun azumi. Fikihun azumi, ana son musulmi in zai fuskanci azumi, cikin tanadin da ake son yayi da shiri shine duk abin da ya shige mai duhu game da hukumce-hukumcen azumi, to yayi ƙoƙari ya tambaya. In ɗalibi ne shi, ya je ya ne binciko ya karanta. In kuma ba ɗalibi ba ne wanda zai iya karantawa da kansa, to ya yawaita tambaya, ya tambayi duk wasu hukumce-hukumce wanda suka shige mai duhu, wanda suke da alaƙa da azumi. Kamar yanzu misali ɓangaren mata, akwai hukumce-hukumce da dama wanda suka shahi alaƙar azumi da jinanan da mata suke. To da yawa daga cikin mata su ba su san wannan hukumce-hukumcen ba, kuma hankalinsu kwance, azuminsu ko ya zama daidai ne ko ba daidai ba ne, su wannan dube dame su ba. To kaga akwai wato rashin sanin abin da ya dace.
Ga macen da za ta zo ta yi ta azumi, bata damu ba Allah ya karɓa ko kar ya karɓa, bata damu ba ta yi daidai ko kar ta yi daidai. Ya kamata duk abin da ya shahi al'ada na hukumce-hukumcen jini, jini yana iya zo ma mace lokacin da ta ɗauko azumi, wataƙila ma ya zamo ana gab da shan ruwa. Baiwar Allah ta ɗauko azumi, ana sauran minti 3 a sha ruwa, kawai sai jini ya zo mata. Ya kamata ta san hukuncin Allah. Wannan azumin da ta yi bai je banza ba, Allah zai ba ta kyakkyawan sakamako akan wannan ƙoƙarin, amma sai dai sai ta rama wannan azumin kuma. Sai ta rama shi, ko da ana sauran ƙyautawa ma, ba wai sauran minti 3 ba, ko da ana sauran ƙyautawa a sha ruwa sai jini ya zo mata, to wannan azumin za ta rama shi na wannan yinin. Amma ladan ƙoƙarin da ta yi wannan yana ga Allah. Allah shi ne ya san irin ladan da zai bata. Amma tabbas babu kwankwanto cewa ba ta yi asara ba, domin Allah ta ma aiki, ko ɗan adam kama aiki, sai da ka kusa ƙarewa sai rashin lafiya ta kama ka, sai ya ƙi ka. Ka ƙaddara yanzu a ce a cikin wannan zauri akwai itace cike, kawai sai wani ya zo ya yi jinga da kai ya ce ka kwashe itacen nan ka huddo su waje, zan baka jikka 5 ko jikka 10. Sai ka zo kan wuni kana yi, kana ta yi, kana ta yi, kana zuwa, sai da aka kai saura 'yan kaɗan ka da kwashewa, kawai sai rashin lahiya ta zo maka, sai ka kasa idawa. Sai ya zo ya ce ma, ai ni ba zan sallame ka ba, baka ida ba, saboda baka ida ba. To ɗan adam ɗan uwanka yana ganin ba zai yi haka ba, idan yayi yayi zalunci. To ina ga Allah da ya halicce ka? A ce ki ɗauko azumi, ana gab da shan ruwa sai wato larura ta zo maki, wanda shi Allah kuma shi ya tsara haka, azumin ya dakata, sai ki lissafa kamar kin tabka asara. A'a, wallahi babu wata asara. Saboda haka bai kamata ba mace tana damuwa idan jini ya zo mata tana cikin azumi. Don akwai mata wanda in jinin ne ya zo masu sai ka ci suna ta tsuki, suna ayyaya kawai kawai, suna ta gaya wasu maganganu wanda wai ba su so haka ba. Yo, ai babu wata damuwa cikin haka. Dama ko can Allah shi ake ma ibada, kuma shi ya halicci mata da wannan al'ada. Kenan ba wani abu ba ne ba. Ki ma Allah godiya da Allah ya azurta ki da azumtar gwalgwadon abin da kika azumta. Abu na gaba, idan da a ce mace ta waye gari tana cikin al'ada, amma ana zuwa masallaci aka yi sallah, ko da aka dawo jininta ya ɗauke, to yaya azuminta a wannan yini? An yi katari ita ma ta tashi da asuba ko lokacin sahur, ta yi sahur tare da sauran musulmi, amma dai ba ta yi niyyar azumi ba saboda ta san tana al'ada. To ko da mutane suka je masallaci sallah asuba, ana dawowa ta gano kai ta fa samu tsarki, ita jininta ya ɗauke. Za ta ci gaba da azumi ne ko shi kenan? A'a, shi kenan ba za ta yi azumi ba, sai dai ta yi kamun baki. Saboda mi? Saboda bata niyyar azumi ana ɗauko ta ne tun kamin ɓullowa alfijir. Da zaran alfijir ya ɓullo baki niyyar azumi ba, to babu azumi gare ki. Yana da kyau duk abin da ya shahi don hukumce-hukumcen jini, alaƙansu da azumi yana da yawa ƙwarai. Da ya kamata mata su da suka san wannan, kuma su da abin ya shafa, ta yi ƙoƙari ta binciki hukumce-hukumcen Allah bisa kan abin da ya shahi alaƙar jini da azumi, domin ta ɗora yin azuminta tsabtacce mai kyau, babu shakku, babu tantama cikin azuminta, ta tabbatar da da ilimi ta yi kayanta da basira. Akwai mata wanda suke yawan tambaya akan cewa wai za ta iya shan magani saboda kar ta yi azumi, saboda kar ta aje azumi. Za ta iya shan magani saboda akwai magunguna yanzu wanda likitoci suke badawa, in mace ta sha wannan jinin zai, wato maganin zai jinkirtar da zuwan jini, har a ƙare azumi jininta ba zai zo ba. Wasu mata suna tambaya cewa za ta iya sha. Kaga yana da kyau mace ta san wannan kamin ta sha, don wasu zuwa ma suke kai su sha. To abinda malamai suka yi fatawa kan shi shine cewa za ta iya sha, amma da sharaɗin ya zamanto an tabbatar mata da cewa maganin baya da wata illa ko wata cuta wadda za ta iya samunta. Matuƙar dai maganin likitoci, ba wai likitoci 'yan kuci ku bamu ba, a'a, likitoci na gaskiya ƙwararru sun tabbatar da cewa babu wata matsala wadda za ta iya biyo baya sakamakon shan maganin nan, Ba wata larura, ba wata cuta, to a lokacin ya halatta gare ta ta sha wannan magani domin saboda ta yi azuminta gaba ɗaya. To sai kuma tambaya wadda take kishiyar wannan shine, shin mace ta iya shan magani saboda ta jawo jini? Akwai kuma maganin da ake sha saboda jini ya taho. Shi kuma wannan maganin idan mace ta sha shi, to gaggautowa yake da jininta, sai jini ya zubo. To yanzu misali, ita wannan baƙar raguwa ce, ta ga azumi ya taho, tun da azumi ya tunkaro take ta mun shiga uku, wayo mu wayo kan mu azumi, la ilaha illallah kaza. To yanzu sai ta tuno da cewa ana shan magani don a jawo jini. Shin ta iya zuwa ta sha magani don ta jawo jini ta fasa yin azumi? To a nan yana da kyau kowace mace musulma ta sani cewa shan magani don a jawo jini don ka a yi azumi haramun. Haramun ne ki sha magani ki jawo jini ya taho da gaugawa, ba wai azumi ba, kai ko haka nan ma ba a azumi. Ki sha magani don ki jawo jini, ko dai don ki kuntata ma mijinki, ko kuma don ki gaggauta kawo wata al'ada, wannan duka bai halatta ba, baya halatta. Da akwai wanda suke amfani da wannan maganin da ake sha a janyo jini ko a sha a jinkirtar da jini, suna amfani da shi wajajen da bai dace ba. Wata za ta yi amfani da shi don kuntatawa ko don cutarwa, wata kuma don ta ƙara ma iddar ta tsawo, wata don kaza. To wannan duka bai dacewa. Don haka macen da ta saki ta sha magani saboda ta gaggauto da jininta ta jawo shi, to ita wannan zunubinta ya fi girma akan zunubin wadda ta ƙi yin azumi kawai. Har gara wadda ta zo kawai ba siɗiɗi ba saɗaɗa, ƙiri-ƙiri ta ce ba ta azumi, ta zo ta garza abincinta da rana, to ita ta fi ki sauƙin zunubi. Saboda in Allah ya haramta abu, ba ya son ka ce za ka yi dubara ka halatta. In ka ce ka yi dubara ka halatta, tsine ma albarka Allah yake, ko ya maida ka biri, ko ya maida ka alade. Alƙur'ani ya ambata haka. Allah ya haramta abu, kawai ka bar shi haramun. Allah ya umarni da abu, kawai ka aikata in kana aikatawa, in ba ka aikatawa ka kiya, ya zama kawai zunubi za ka samu na ka kiya. Ya fi sauƙi akan ka ce sai ka yi wayo. To dawa za ka ma wayo kenan. Da haka Allah ba a mai wayo. Sannan yana da kyau mu sani cewa hanyoyin da ake tabbatar da ganin wata a musulunci hanya biyu ce kacal. Hanya ta farko shine wannan watan da muke ciki yau muna 22, to muna sa ran rana irin ta yau, ran Talata ko rana irin ta yau zai zamo 29. To ran nan ne ake dibo na farko. Kowane musulmi da kowace musulma zai dubi jinjirin wata ya bullo. In aka ga wata, ko ke kika gani, ko wani ya gani, ko nan cikin Maraɗi aka gani, ko cikin wani gari a Nijar aka gani, aka sanar da tabbas wasu musulmai sun ga wata, to abinda musulunci ya mamu umarni shine mu ɗauki azumi wansai. Wannan ita ce hanya ta farko wadda ake neman tabbatar da shigowar watan azumi, shine a samu wani musulmi ya ga wata lokacin da wata yake kwana 29. Dama mu watan musulunci yana hakewa ko kwana 29 ko kwana 30. To in aka dubi wata, duk musulmi babu wanda ya ce ya ga wata, ba a samu wanda ya ga wata ba, to shikenan babu wata hanya sai wannan hanya ta biyu. Ita kaɗai ce, daga ita babu ta uku. Wannan hanyar ta uku ita ce a waye gari, wannan misalin da na bada na Talata, in ba a ga wata ba sai a waye gari Laraba ko? To haka waye gari Laraba nawa kenan ga wata? 30 ko? To yanzu ba zancen an ga wata ba ne ko ba a gani ba, ko an gani ko ba a gane shi ba, dole sai an tashi da azumi. Saboda mi? Saboda watan musulunci ba ya kaiwa 31. Watan musulunci babu mai kaiwa 31. Kenan da zaran ba an yi duban wata ranar farko ba a gani ba, to karo na biyu ko an gani ko ba a gani ba azumi za a yi. Kawai watan Sha'abani ya kare, Ramadani ya kama. Shi yasa kenan akwai yiwuwar mu tashi da azumi Laraba ko? In ka ba mu tashi da shi ba Laraba, to Alhamis wannan katini tabbas ne sai an tashi da shi ko da ba a ga wata ba. Saboda haka wannan su ne hanyoyi guda biyu. Saboda jahilci da rashin sanin wannan, sai ka tar da musulmi har an yi azumi uku shi bai fara ba, yana nan yana ta gardama. Saboda shi jahili ne, bai san yadda dokokin Allah suke ba, kuma ba zai yarda ba da bayanin kowa, sai kawai molan kanshi.
Duk bayanin da za a mai shi bai gamsu ba. Ana a mu dai sai mun gani wannan ganin wata na gidan radiyo ba mu yarda da shi ba, wani ne wani ta gardama har ai kwana 3 saboda yana jahili. Kai ka taba ganin wata a musulunci ya kai le 31? Le 31 wannan aikin su December ne da October. Amma shi watan musulunci wannan 29 ya haki, in bai hake ba to 30, ba ya habrawa kan 30. Kenan in ma kai jahili ne, ya kamata a ce garrama ka ta kwana ɗaya ce kaɗai, bai kamata ba ka wuce haka nan. Saboda haka dai yana da kyau musulmi ya karanci hukumce-hukumcen azumi saboda ya fuskanci watan azumi cikin shiri tsaf. Duk abin da ya shahi azumi na wato hukumce-hukumce, ko da ana cikin azumin ne sai wani abu ya bujuro ma, sai kaga baka san hukuncin shi ba, to ya kamata ka tambaya. Shin mai azumi in rashin lafiya ta zo mai, ana iya yi mai allura? Allura ba ta karya azumi. Shin mai azumi in rashin lafiya ta kai ta kawo dole sai an yi mai serum, ana iya yi mai serum? Serum ɗin nan bai karya azumi. Shin wanda yake azumi idan ɗan uwan shi yana buƙatar jini, aka ce sai ya ba da jini an ɗiba, ya iya ba da jini? Kuma in aka ɗibi jinin shi, azumin shi bai samu matsala ba? Shin wanda yake azumi sai ya accident, jinin shi ya ta bulbulawa, bulbul bulbul bul, jini ya zuba da yawa, shin azumin shi ya kare kuma gashi ya ji ciwo, ko azumin shi yana nan kawai ci gaba za yi? Shin wanda yake azumi idan haɓo ya zubo mashi, azumin shi yana nan ko ya kare? Jini ya zubo mai, wanda yake azumi yana iya shafa kwalli babu matsala, kwalli ba ya karya azumi? Shin wanda yake azumi sai ya zamana ciwon kunne ya same shi, ya iya ɗiga magani cikin kunna, ɗiga maganin nan bai ɓata mai azumi? Shin macen da take azumi tana son ta tabbatar da miyarta ta yi ko bata yi ba, gishiri ya isa ko bai isa ba, tana iya lasawa ta bar abin iya harshe sai ta zubdo, ko kuma in ta ɗora ko da akan harshe ne azuminta ya lalace? Shin wanda yake azumi, hukunce-hukunce ga sunan da yawa wanda muna tare da su a cikin rayuwa duka muna, yana da kyau musulmi ya yi tanadi, ya yi shiri, duk abin da bai sani ba ya tambayi malumma domin ya fuskanci azumi cikin shiri. Yanzu sai dai ya faɗa ma wani, ya riga ya karanci abin da bai sani ba. Wannan yana cikin abin da ake tarban watan azumi da shi, shiri na ilimi. Abu na ƙarshe wanda zan yi magana a kan shi, ko kuma mai bima na ƙarshe, shine ɗarma niyya. Yana da kyau mu ɗarmi niyya na yin ibada. Wannan kuma nan ne mutane ke shan bamban, domin yanzu da iya niyyar da kika ɗauka sai Allah ya baki ladar abin da baki ma yi ba. Ki ɗarmi niyya cewa wancan azumin da ya wuce an yi ta ƙiyamar laili ba da ke ba, sai ko kuma kin yi fashi uku a ƙiyamar laili, to ki ɗauri niyya yanzu ba za ki fashi ko ɗaya ba, in dai Allah ya nuna maki azumi da ke za a yi kaf. An yi ta tarawih ana asham, ke kuma kina can zaune, ko kin sha ruwa da yawa kina ta nishi. To ki ɗauki niyya cewa wannan azumin za ki hihita bautar Allah, za ki hihita ibada akan wani ciye-ciye da tanɗe-tanɗe. Don haka waccan shekarar na yi fashi biyu a sallar asham, in Allah ya yarda ga shekarar na ɗarmi niyya da ni za a yi ta gaba ɗaya. Waccan shekarar duka duka sau 15 ne na yi sadaka cikin azumi. To wagga shekarar na ɗauki niyya kullum sai na yi sadaka sau uku a kowane yini, in yi da safe, in yi da rana, in yi da maraice. Waccan shekarar ban samu na karanta Alƙur'ani ba, duka duka sabka guda ɗaya ce ne. To wagga shekarar sai na sabke shi sau biyar. Waccan shekarar abubuwa na tangarɗa wanda kika samu a shekarar da ta gabata, ki yi ƙoƙari ki magance su a wannan shekarar. To ai azumin bai zo ba ko ya zo? Wallahi ko da an ce sauran kwana guda, babu mai tabbas cikin mu cewa za a yi shi da shi ko? Amma dai ana son ki makan kishin huda, ki sanya a zuciyanki insha Allah ga kaza da kaza da kaza da kika tsara na alheri wanda zaki. In ma Allah ya karɓi ranki kamin azumi, to sai Allah ya baki lada. Kai, saboda wannan ƙarhin niyyar naki, wallahi kina iya samun gafara wajen Allah. Kawai sai Allah ya kalli zuciyanki ya ga wannan baiwar Allah ta yi niyyar aikata alheri cikin watan azumi.
Amma gashi na karɓi ranta kamin lokacin, don haka na gafarta mata zunubanta gaba. Kina iya samun gafarar Allah sakamakon wannan niyyar taki mai kyau da kika yi. Saboda haka mu ɗora ma zukatanmu niyoyi na alheri. Mu yi niyyar cewa insha Allahu za mu sa himma gaba, mu mai da hamma gehe. Mu yi niyyar cewa insha Allahu in dai har Allah ya nuna mu azumi, to za mu yi abin da ba mu taɓa yin shi ba. Za mu yi azumi irin azumin mai ban kwana, wanda ya ɗauka kawai daga wannan azumin shi ba zai ma ƙara ganin wani azumi ba a rayuwar shi. To haka nan ne ya kamata kowane musulmi kuma a kowace shekara, duk lokacin da Allah ya nuna ma azumi, to ka yi ƙoƙarin yin abin da ko da ma an gaya maka cewa ba za ka kai wani azumi ba, to iya abin da kake iya yi kenan. To in kai haka nan baka yi asara ba, insha Allah za ka zamo cikin wanda suka ci riba azumi. Ana son a yawaita sadaka cikin azumi, ana son a yawaita sadar da zumunta cikin azumi, ana son musulmi ya yawaita wato addu'o'i cikin azumi, watan da ake karɓan addu'a ne. Ana son musulmi ya nemi daren Lailatul Qadar haika, ya tashi gadan-gadan tsakanin shi da Allah, yana son ya dace da wannan dare. Wanda ya samu iko ya itikafi, ana son ya itikafi ciki. A yawaita karatun Alkur'ani, a yawaita zikiri, tasbihohi da hailala da hauƙala da hazbala, duka lokuta ne da ake son mutum kai ya bar bakin shi zugun, a yawaita ambaton Allah. Ka nisanci abubuwa na saɓon Allah. Saɓon Allah wanda ake ji da kunne ka yi nisa da shi, wanda ake gani da ido ka yi nisa da shi, wanda ake taɓawa da hannu ka yi nisa da shi, wanda ake tahiya da ƙafa a aikata ka yi nisa da shi. Dukkanin wasu ababe da za su ɓata lokaci, ko da babu zunubi, in dai ɓata lokaci ne kawai ga banza, ka yi nisa da shi, ka yi abubuwan da za su amfane ka a lahiranka. Wannan shine ake wato yi domin tanadi, ta tanadi domin fuskantar watan azumi. Kuma kamar yadda na sha ambatawa cewa gwalgwadon mahimmancin baƙo, gwalgwadon yadda mutum yake shiri da tanadi idan aka ce zai zo. In dai da gaskiya watan azumi yana da girma, yana da kima, yana da mahimmanci, to ya kamata mu musulmi a ga muna ta shirye-shirye, muna ta tanadi. Ba na tara abinci ba, a'a, na fuskantar shi da kyau, tanadi na fuskantar shi da kyau da kuma shiri na mu'azumce shi da kyau. Abu na ƙarshe wanda zan yi magana a kan shi shine tafsiri da ake gabatarwa, wanda saboda shi ne ake wannan tunatarwan. Kuma ɗan uwa, shi ma yana cikin abin da da dama daga cikin musulmi suke ɓata rayuwarsu, suke ɓata lokacinsu. Sai a ce yanzu ana tafsiri, tafsirin nan ƙofar gidanku ake ko kuma cikin unguwarku ake, amma har a yi a ƙare cikin Ramadan, kai kamar dai wanda aka tsine ma albarka, kamar dai wanda wato uwa, kamar dai wanda ke da bakin uwa, wai ba ka da lokacin ka zo ka zauna ka saurari wannan tafsiri. Yo ai ya kamata mutum ya makan shi hisabi tun kamin a je lahira. Da kai da waɗancan masu zuwa kullum, dukkan ku me kuke nema? Aljanna ko? To anya kai ba aljanna kake nema ba? Su dai suke nema aljanna, amma anya kai aljanna kake nema ko dai aljana ce? Don cewa kai to ko aljanna kake nema, ai sai ka dage. Yanzu aljana ma in kana neman ka kaje ka tambayi bokaye da yan bori. In ana neman aljana ta yi aiki ba sai an dage ba, sai an yi yanka, sai an yi hauka, sai an yi bori, sai an yi hayaƙe-hayaƙe, sai aljana ma in kana nema sai ka botse, balle a ce kana neman aljanna. Ka san me aljanna? Don haka ya kamata a ce tafsirin nan da ake yi, a ce duka gaba ɗaya mutane suna haratarwa. In ma waccan shekarar ka yi fashi biyar, ga shekarar ka ɗauki niyyar kaf tare da kai za a yi ha a ƙare. Ko shi tafsiri ba aikin ibada ba. Shi fa zuwa ka zauna wajen tafsiri shi ne wurin da Allah ya ce duk wanda ya zauna baya asara. Amma yanzu matsalar mu wallahi shan ruwa da yawa. Wani fa ka san wani da aka tambaye shi ma shi ne ya burge shi cikin azumi gaba ɗaya, sai ya ce kiran sallan mangariba. Wai kai ne ya ƙayatar da kai, ya baka sha'awa cikin watan azumi? Ya ce wallahi ni babban abin da ya birge ni, ya bani sha'awa, in dai an kira sallan magariba. Shi wannan shine babban abin da ke burge cikin azumi kaf. To ya kamata a ce ciye-ciye da shaye-shaye mu rage. Ba cewa mutum kai ya ciye-ciye ko shaye-shaye, amma mu rage.
Saboda yanzu wani da an yi kiran sallan nan, in ya zo ya ɗirka ma cikin shi ruwa, wallahi tashi ma daga wurin sai ya zame mai aiki. Sallan magariba ma sai dai ta yi haƙuri har daga baya, saboda yau da yanzu juwa yake gani ma ya ɗirki ruwa da yawa. Ai da ka ci dama, malamai sun ce shi ka cika ciki na farko yana kawo kasala, yana kawo rauni. Kuma in ka cika ƙoshi kullum, to sai ka zama dolo. Cin abinci da yawa yana lalata kaihin ƙwaƙwalwa. Albitnatu tuzhibul fitna. Wato cika ciki yana tahiyar da basira. In kana son ka ga mutumin da bai da basira, ka zo ka hira da wanda ya ƙoshi. Ya ƙoshi ya yi ɗin, in ka ce mashi ya kamata ga yi, ai ya dace, ba ruwan shi da abin da ya kawo haƙi zafi. Amma shi yasa ko tsarin ɗalibai masu neman ilimi, malamai suna ba su shawarar cewa su daina cika cikinsu, su daina cika ciki. Qahtani yana faɗi cikin Nuniya, ya ce wato kar ka ɗora, la tahshu batnaka bit ta'ami tasammunan fa jusumu ahli al-ilmi ghayru simani. Yace kar ka ɗora cika cikin ka dan neman kai kiba, ka zama shirgege. Yace ayo, in ka zama shirgege, nishi ma ba ya ishe ka ba. Wani mawaƙi ya ce wai na rena ƙiba tun da dai nishi take sa. Tun nishi ma ba ya ishe ka ba. Ai ƙiba wato ba kullum ba ne take alheri. Kar ka zama ɗan tsukakke ramamme, iska ya kada ka. Sannan kuma kar ka zama to shirgege, a tsaka tsakiya. To kuma yawan cin abinci shi yake bayuwa zuwa ga haka. Saboda haka dai a taƙaice a nan zan dakata. Mu yi tanadi mai kyau, mu yi shiri mai kyau domin fuskantar azumi. Wannan kuma tafsiri da ake gabatar da shi a kowace shekara, mu ba shi muhimmanci. A nan wajen tafsirin nan sai ka je ka sauraro abin da sanadiyyan shi za ka zama cikakken ɗan aljanna. Tana yiwa karƙin rayuwanka baka samu gafara Allah ba, amma dalilin zuwan ka wajen tafsiri ka same ta. Tana yiwa dukkanin ayyuka, shi musulmi lalabe yake cikin duhu, kullum aikin alheri ne ma yake yi, saboda baka san wani aiki ba ne wanda da shi zaka samu kusancin Allah da rahamar shi da gafarar shi. Allah ta'ala ya gafarta mu, Allah ya nuna mana watan azumi lahiya, kuma ya sa muna cikin waɗanda za su ci riban shi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, ka biya man buƙatocinmu na alheri. Akwai ƴan uwanmu waɗanda jarabawa ta faɗa masu a kwanan nan a nan cikin kasuwar Maraɗi, waɗanda aka yi gobara, duki su ta ƙone, mutane da dama sun yi asarar miliyoyi. To muna roƙon Allah da rahamar shi da tausayin shi, Allah ya maida musu a madadin wannan, ya ba su abin da ya yi abin da suka rasa. Muna roƙon Allah ta'ala, dukkanin wanda ya rasa dukiyar shi sanadiyyar wannan wuta, Allah ta'ala ya maye mashi da alheri, kuma ya sa ya zama kafara ga zunuban shi da laifukan shi. Kuma Allah ta'ala, muna roƙon ka ƙara tsare wato kasuwancin 'yan kasuwanmu gaba ɗaya, ka sanya mai albarka. Waɗanda suke ma'aikata ne masu ayyuka hannu, Allah sanya albarka cikin aikace-aikacensu. Waɗanda kuma madanni ne da elab gaba ɗaya, da malamai da almajirai, Allah ya ƙara masu basira ta karatu, ya ƙara haskaka mu, a taimake mu da karanto abin da zai amfane mu a duniya, ya amfane mu a lahira. Allah ya raba mu da karance-karance na asara. Allah ta'ala ya sa kan mu karanto banza da tsiya. Duk abin da za mu karanto ya zame mu matsala a duniya ko a lahira, Allah ka nisantar da mu da karanto shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara kwararo alkhairi da albarka cikin ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Allah ya ƙara tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk masu neman su tada zamana tsaye, Allah ta'ala kar ka ba su sa'a. Duk wanda yake ƙoƙarin ya shirya wani tashin hankali ko wata matsala a cikin wannan ƙasa, Allah ta'ala mun damƙa shi ga hannunka, kai mai hukuncin da ya dace da shi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.